الحمد لله رب العالمين الذي هو ثقتي وبه أستعين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwana musulmai, mutanen Kankara, ‘yan Katsina State na Najeriya, wannan karatu da muke yi, wannan majalisi, za mu aika shi ne ko mu yi shi a live zuwa ga mutanen Kankara, wanda kuma wannan majalisi da wannan karatu da za mu yi, taken shi shine tsarabar Kankara. Saboda sun aiko mana da saƙon cewa za mu je Katsina a yi wannan maulidi, muka ga cewa ba za mu iya wannan tafiya ba, saboda ni ɗin ƙarami ne, a ce shigan dare kuma ba zan iya wannan ba. Amma sai su masu gayyata suka bani zaɓi akan zan iya me barin shi ko in yi da live, sai a tura sai su haska su gani. Na ga cewa to gwanda in yi hakan, wanda kuma na san yanzu 'yan mutanen Kankara wanda suka taru ga wannan maulidi a Katsina suna haska ni zuwa ga su ga wannan karatu da zan yi akan farin ciki na haihuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da masoyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda muna jaddada gaisuwanmu irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna aika gaisuwanmu bayan wannan zuwa ga manya-manyan kwamiti da suka tara don a yi wannan maulidi, irin su Sheikh Abdullahi Ishaq, da irin su Khalifa Malam Gali Ratibi, da irin su Honorable Abdullahi, da irin su Honorable Abdulhadi, Sheikh Abdullahi Kankara, da irin su shugaban Munazzamatul Fitiyanil Islam Alhaji Rabi'u Sanda, irin su Alhaji Yahaya Kankara, da su Alhaji Ahmad Kofi, da duk kwamitin da suka haɗu bisa ga yin wannan maulidi a Kankara a Katsina State, wanda Maulana Sheikh Ibrahim Inyas radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa a cikin diwaninsa akan nuna mana falala na maulidi da soyayya ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda Maulana Sheikh Ibrahim Inyas yake faɗa cewa Muhammadu Abdullahi ghaira mushabbahin bihi wa sharun mara mazalika safihi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, fahu sifatun shabbihtuhu bis fa'ilin wa laysa bi shubhil Mustafa ghayru ainihi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muhammadu lam ya'rifhu ghayra ilahihi, yadiqu jami'ul kauni an hamli kaunihi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkirun mutalsama sirran la yurimu bi qudsihi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Inda Maulana Sheikh Ibrahim Inyas ya faɗa cewa faminna atana mursalun wa huwa rahmatun minallahi maulal khalqi a'azam bi khulqihi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa zakkahu rabbul arshi wa huwa mubarrizun wa qarrabahu quban yuhalu li jinsihi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wa ma walada rahmanu fa huwa ubaiduhu wa jalla ilahi fajalla ilahi laysa shay'un kamislihi. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya kusanta shi, Ya kusanto shi zuwa gare shi kusanta wanda ba wanda Allah ya mu irin wannan. Annabi shine ɗan gatan Allah wanda ba wani kamar shi duk halittu, wanda dan shi aka yi mu, dan shi aka yi kowa, dan shi aka yi sama, aka yi ƙasa, aka yi insu, aka yi jinnu, aka yi mala'iku da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ba wanda Allah ya kusanta shi da shi kaman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Faqarrabahu quwwan yuhalu li jinsihi wama walada ar-rahman fa huwa ubaiduhu fajalla jalali laysa shay'un kamithlihi. Sheikh Ibrahim Inyas ya ce wama walada ar-rahman fa huwa ubaiduhu. Allah bai haifa ba, ma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba masa ne. Fajalla ilahi laysa shay'un kamithlihi. Ubangiji na ya ɗaukaka, ba wani abu kamar sa. Wayannan baituttuka da Sheikh Ibrahim yake faɗa, ko in ce duk ma diwani na Sheikh Ibrahim Inyas, duk inda ka ɗauka tana maka magana ne soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ake aikata shi, ake practice ɗin shi a maulidi da ake na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don farin ciki muke da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me yasa muke wannan? Saboda soyayyar da muke manzon Allah shi yasa har muke maulidi, muke farin ciki da lokacin da aka haife shi. Su kuma wanda ba sa suke kin wannan ranan, soyayyan da suke manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta raunana, wanda ba sa farin ciki da wannan ranan. Amma mutum da muna farin ciki, Allah ya ƙara ƙarfafa mana soyayyan da ke tsakaninmu da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To mu dai a yanda muka sani mun san falala na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wasu daga cikin jama'a, wasu mutane su a ganin su ma maulidin nan bata ne ma fa. Muna ganin shi a shirya, muna ganin shi a son manzon Allah ne. Wasu can su sun yi nan ne, suna gano ai maulidi. Zan faɗa fa da bakin su ne ba da bakina ba. Ko ku ji ku ce a ba yanda zan yi ne. Haka zan faɗo da maganar su don ilimi ne, sai a fayyace komai da komai. Suna da san suna faɗan cewa maulidi bata ne, wasu ma suka mace maulidi ma shirka ne, wa iyazu billah. Saboda dai ka gane abun kakkai. Wannan magana nasu da suke faɗa akan maulidi bid'a shirka, su sani cewa mu mun san me muke a maulidi. Bayan muna zuwa wani koyi mu zo na dirshin ba, a'a, abin da muka zo yi shine mu karanta alƙur'ani, mu baituka ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu kwalliya, mu ci mu sha, saboda farin ciki da soyayyen da muke manzon Allah, da farin ciki da ranar da ya zo ta 12 ga watan Rabiul Awwal. To yanzu dai a taƙaice abin da muke a maulidi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma shan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda muka sani bai da iyaka. Saboda haka kuma haka za mu ci gaba da maulidi, ba za mu ce yau an ƙare maulidi in dai ya kai wannan shekaran to ba magana maulidi ba daina, saboda kamar son manzon Allah ne, ba a kai ƙarshen shi. Domin wata rana Sayyidina Umar ya zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, ina shauƙin ka a zuciyana, ina ƙaunan ka ya Rasulullah. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye Sayyidina Umar, ya Umar, ya kake jin son ka a zuciyana da shauƙin ka da shauƙina a zuciyanka? Ya ce, ya Rasulullahi, ina son ka fiye da dukiyana. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ina Umar baka kai ba. Haka ne manzon Allah ya ce, a yanan za ka tsaya, to shikenan ka ƙare soyayya na, ina bai ma kai ba, kaga akwai wani kenan a gaban shi. Ya ce, to ya Rasulullahi, ina son ka fiye da matana, fiye da ɗana, fiye da iyayena ma. Manzon Allah ya ce akwai sauranka. Haka da manzon Allah ya ce mishi, iyayen da suka haife ka su sha wahalan ka kuma ka ce ka fi son su a kai na, a'a ban yi da wannan ba. Manzon Allah bai wannan ba. Me ya ce mishi? Baka kai ba ya Umar, har yanzu ba kai ba, kaga kenan akwai saura. Ya ce, to ya Rasulullahi, ina son ka fiye da kaina ma, raina da komai na, rai zan iya ba da raina a kanka. Manzon Allah sai ya ce, al'ana ya Umar, zan ka kai. Saboda haka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kan maulidi ne, saboda san manzon Allah ake a maulidi. To ba magana wai cewa in wannan watan ta yi na Rabiul Awwal An ƙare ba maganar maulidi, a'a, ba dainawa ne. Kuma ka yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gun maulidi da duk abin da ka so, ka ce wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaza ne, manzon Allah ya kaza. Amma kakkai da'awan abin da nasara suka yi da'awan shi ga annabinsu. Mai nasara suka yi da'awa ga annabinsu Annabi Isa cewa dan Allah ne. In dai ba wannan za ka yi ba, abin da nasara suke da'awa ba, to yi ta yabon manzon Allah, ka ce manzon Allah mai haƙuri ne, shi mai kaza ne, shi mai kaza ne. Imam Al-Busiri yake faɗa cewa da amadda atuhu nasara fi nabiyuhum wa kun bi mashita madahan fihi wahtakimi. Yace ka ba abin da nasara suke da awan shi annabinsu, kai dai ka yi hukunci da abin da ka so, da abin da ka so na ban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa inna fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddan fa yu'rafu annahu nadiqun bi fami. Na ya ce shi fa falalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam laysa lahu haddun, bai da iyaka. Sai ka ce to ga iyakan shi nan, a nan ya tsaya, to ba da iyaka. Mantane ka ce za ka tsaya, za ka yi kwana 5 kana lissafo su, ka ce za ka kai ƙarshen su, ba a kai ƙarshen su. Saboda haka mu ma kawai mai ta maulidi, mai ta san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙarshe kawai. Wanda kuma suke jin haushi, suke hasada, sai dai su mutu. Namu Alfazazi ya ce a hasiduhu mut inna aishaka an kadu. Cewa a hasiduhu mut inna aishaka an kadu fa huwa fi duniya wa fi dini sayyidu. Wata mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hasada sai dai fa mutu. Saboda su kin a cewa yau 12 ga watan Rabiul Awwal ne, kin wannan rana suke, suna ganin su ne a wani takure. Ga mai hasada suke, ana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ana yin maulidi, to su suna jin haushin wannan abun, suna hasada ga wannan, to sai dai su mutu. Mu kuma dai ba za mu daina maulidi ba. Wanda kuma maganar su wai akan cewa maulidi bata ne, bid'a ne, su ne cikakkun 'yan bid'a. Me haka? Wani zai ce, ah, ta haka? To yanzu dan Allah ga tambaya. Na ce su ne cikakkun 'yan bid'a. Yanzu da wanda yake abin da zai ƙara maka soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a zuciya, da zai tabbatar da yara akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da samari da tsofaffi da son manzon Allah, da wanda shi son raunanawa yake da son hana wanda yake wannan aikin mai kyau, dan Allah a nan waye cikakken ɗan bid'a? Ku amsa ne, kar ku ji cewa ai kuma san me ma zan ce, ai kuma san me a zuciya na. Ku faɗa tsakaninku da Allah, waye cikakken ɗan bid'a a nan gurin? Kowa ya san wanda yake so ya raunana soyayyen yara da samari da tsofaffi akan son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne cikakken ɗan bid'a. Amma wanda yake son ya tabbatar da shi, ko kuma kana ce mishi ɗan bid'a, kana cewa shirka yake, kana cewa yana kan ɓata ne. Kaji wasu wanda suke wannan ƙara tabbatar da son manzon Allah a zuciyar yara, manya, tsofaffi, sun yi koyi ne da faɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addibu auladakum ala salasi hisali, ala salasi hisali, hubbu nabiyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atil qur'an. Ku ladabtar da 'ya'yanku akan abubuwa uku: san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da san iyalan gidansa, da karatun Alƙur'ani. To me yanzu iyayenmu da kakanninmu sun ga daga cikin hanyoyin da za su iya bin mana na son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ƙara tabbatar mana da shi maulidi. To sun mana me magana ta manzon Allah ai wannan, to a ƙara mana son manzon Allah, to an bi mana ta hanyar maulidi kuma ana ƙara mana. Kaga sai ka zo kana mana gwamnati bid'a ne ko magana ɓata ne, wai shirka. Da hanyar da za a biya za su dinga son alibaiti su ma a yi. Ta hanyar da za a biya za su san yadda ake karanta Alƙur'ani mai girma za a yi a yi. In ma mu sa baka zai taimaka shi ma a yi. Za mu ce mishi shi kawo ko ɓata wa qira'atul Qur'an. Kaga mun yarda musu da wannan ma, saboda haka ma magana mu akan hubbu rasulillahi, kuma muna da hujja na akan maulidi. To amma duk da haka, duk wannan maganganun da muka yi, sai ga wani ya zo ya ce to Eh, rukunan ayi manzon Allah ya ce kaza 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 kaza, to an ji ba manzon Allah ba ne, to ku kun fi sabbai ne san manzon Allah da su ba sa maulidi. Su waye mafi kusa da manzon Allah? Su waye suka san manzon Allah da hadisan shi? Kuna wani magana ai manzon Allah ya ce. To in zaka bashi amsa, a akan wakon da dan kwantar da hankali mana, falli hada balak. Ba maganan kumfan baki ba ne ba, kuma maganan kumfan baki ne ko sai ya tai, ma maganan hujja ne. Amsan da zaka bashi shine kowane sahabi ya yi Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta hanyar da ya ga ta fi dacewa da shi. Yanzu Sayyidina Umar, shi maulidin da ya yi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farin cikin zuwan manzon Allah, da ya ga hanyar ta fi dacewa da shi, sai kawai ya ce shi zai dinga adalci ne da manzon Allah yake, ya kwatanta, saboda dai ba zai iya san yadda manzon Allah yake ba, ya ce bari ya kwatanta. Wani sabon shi zai ce kyauta, saboda farin cikin zuwan manzon Allah, kai shi kyauta kawai zai dangai. Ko kuma ya ce shi haƙuri yadda manzon Allah ya ɗan ƙoƙarta. To amma mun gan da su Sayyidina Umar suke da su sayyidina Abubakar da su irin su Ibn Umar, wannan duk yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya abu sai yayi. An ce ya ci abinci da yatsu uku sai ya fai loma uku yake, zai loma uku nan ya tashi. Ko shi maulidin da ya ɗauka kenan nashi. To mu da muke dan so mu dan ƙoƙarta irin wa'annan, dan ƙoƙartawa muke, wai ka zo kana so ka hana mu kuma. Kowa ma yana ganin wannan ya san waye cikakken dan bid'a a cikin wannan ke ƙoƙartawa da wannan ke son hana shi ƙoƙartawa fa. To kan kuma mu ƙale su a haka su ci gaba da tafiya a layi anguwa anguwa suna cewa maulidi bid'a ne, bata ne, dalala ne, shirka ne. Bari mu bayani akan abubuwan da malamai suka faɗa, ba wai maganar ra'ayinmu ba. To da farko maganar da suke cewa maulidi bid'a, malamai suka ce ita kanta bid'a ta kasu kashi-kashi. Akwai bid'a hasana, wannan bid'a ce kyakkyawa. Akwai bid'a manduba, wanda ita to ba za a dai ce ga ta nan ne, ga ta nan ne. Akwai irin wannan bid'o'in masu gigiɗi gigiɗi. Ko kuma bid'a mubah, wannan halas ne. In kai za a sa maka lada, in ka bashi ba za a ce za a sa maka zunubi ba, mubahun ya halasta. Ko kuma bid'a makruha, wanda an ƙi shi amma an ƙi, amma ba matsala dai in ya kai, amma dai ka sani an ƙi shi a shari'a. Ko kuma bid'a wanda muharramatu ce, an haramta ta ne ma kwata-kwata, kowa yana jin wannan ya san muharrama ce. Akwai wayannan su ne kashe-kashen bid'a. Amma dai malamai suka ce duka kashe-kashen duk a haɗa dai a taƙaice za su ba mu ya kasu, bid'a ya kasu kashi biyu ne. Suka ce kuma za mu fahimci haka ne a hadisin sai da tana Aisha radiyallahu ta'ala anha, ce ta ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cewa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Bi ma'ana duk wanda ya zo da wani abu a addinin musulunci wanda an dai san manzon Allah gashi bai yi shi ba, kuma ka zo da wannan abu cikin addinin musulunci, a kawai kenan bid'a take nufi a nan, tunda manzon Allah bai yi abun ba, kuma da abun da manzon Allah bai yi ba kuma bai ce a yi ba, bid'a ne, wannan fa huwa raddun, abun mayar maka ne. To wannan magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana bayanin abin da yake nufi da ma laysa minhu. Ma laysa minhu bi ma'ana cewa abin da ya saba ma maqasidin shari'a, ka'idan addinin musulunci ga abin da aka ce, sai kuma da ka zo da bid'a sai ta saba, to na abin mayarwa ne gare ka. To kaga mafhumul mukhalafan shi, abin da kuma bai saba wa shari'a ba fa, to nan ma huwa minhu ne, wannan kaga yana cikin addinin musulunci. Yanzu jama'a ga wata tambaya, yanzu maulidi a yadda muka sani, a ce maka yanzu maulidi ana farin ciki ne da fiyayyen halitta gaba ɗaya, da ƙarshen annabi shine annabin zamani wanda dan shi aka yi gaba, aka yi Aka yi kowa, aka yi iyayen, aka yi sama da ƙasa dan shi. Dan Allah a yi farin ciki da ranar da ya zo ko da watan da ya zo. Wannan ya saba ma ka'idan addinin musulunci, a ce haramun ne. Kai ma ka san me wannan bai saba ma ka'ida ta addinin musulunci ba ko shari'ar musulunci ba, amma dai zaka ce bid'a ce saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, amma ba za ka ce ya saba ma shari'ar addinin musulunci ba. To ka wannan bid'a ce wanda wa maganar ma laysa minhu ba ne, ma huwa minhu ne wannan, tunda bai saba ma shari'a ba. Wannan kuma za mu fahimci wannan mafhumul mukhalafan a cikin hadisin da aka rawaito daga Jarirul Bajali, ya ce ya ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man sanna sunnatan hasanatan fil islam falahu ajruha wa ajru man amala biha, wa man sanna sunnatan sayyi'a fil islam falahu wizruha wa wizru man amala biha. Man sanna sunnatan, wanda ya zo da wata sunna ko ya zo da wani abu, mu dai ce mishi bid'a sai da manzo Allah bai shi ba, shi ya zo da ita, ga ta kyakkyawa ne, za a ba shi ladan shi, zuwan da ya ita za a ba shi lada, kuma da ladan waɗanda suka yi aiki da shi. Ba ana nufin su ba za a ba su lada ba ne, a ba su ladan su ba, za a ba su lada kuma a ba shi. Yanzu maulidin da ake a Tudun Wada, za ga gida-gida, wasu gidajen ma taron da za a yi sai ga an ce mutane sun fi 60 da wani abu. Yanzu wanda ya zo da zama da taruwa a ci a sha a farin ciki ya zo maza ana sallallahu alaihi wasallam, abin da ya za a ba shi lada. A wannan gidan kowa da ya farin cikin ne aka fito da shi, za a ba shi lada mu, kuma a ƙarshe duk ladan shi ma wancan a ba shi. Kamar yanzu wanda ya zo da taruwa a farin cikin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ƙanƙara mutanen da yanzu suke ganin wannan karatu da muke yi tare suna ganin shi, mutane nawa ne a wurin? Ba sani ba. To amma yanzu a ce mutum ɗaya ya farin ciki da zuwan manzon Allah, da farin ciki ya zo wannan taro, ya farin ciki, ya karata alƙur'ani, ya ji sigori na manzon Allah, sira da tarihi na manzon Allah, za a ba shi lada. Wanda ya zo da taruwa a farin ciki haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma za a ba shi lada. Wannan in yayi a baka ladan abin da kai, a koma gun wancan a bashi. Haka haka duk wanda a ƙarshe za a koma gun wancan wanda ya zo da wannan sunna kyakkyawan ne. Wanda kuma ya zo da bid'a mummuna ko hanya wanda mummuna ce, za a bashi zunubin aikin da ya yi. Kuma duk wanda ya wannan aiki a ƙarshe kanshi za ta dawo. To saboda haka wannan shine yanda za mu fahimci mafhumul mukhalafa a wannan hadisi, yanda abun zai fi bayyanuwa a gare mu. Wanda kuma manzo Allah, da wannan za mu fahimci cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanci nau'i nau'i na bid'o'i, amma ba kowace bid'a ba ce manzo Allah, ba manzo Allah ko ya tsaya da koran bid'a ba ce. Wanda sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta yi muƙabala, ko in ce sun yi dauranta da sauran bid'o'i haka, kuma ba kowace bid'a ba ce suna manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake mayarwa ko a maida wannan duk bid'a a maida ba. Akwai bid'an da ana karɓanta kuma a kawo ruwan falalanta kuma bid'a ce. Akwai bid'an da ba za a karɓe ta ba, za a faɗi sharrinta kuma a watsi da ita. Wanda irin wa'annan wanda ake watsi da su, irin bid'o'in nan wanda suka saba ma maqasidin shari'a, ka'idan addinin musulunci, manzo Allah ya yi watsi da irin wa'annan cewa a'a, ba za a yi wannan addinin musulunci ba. Kamar yadda a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana wasu mutane uku suka zo gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don su tambaya akan ibadan shi. Ma aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin gida. Sai su tambayan su, sai suka tambayi sahabbai cewa dama sun zo ne ziya ibadan manzon Allah, don su ma su ƙara tsanani a ibada. Aka faɗa musu ga yadda manzon Allah yake ibada, yana kaza, yana kaza, yana kaza. Sai ga dai sauƙin abin, su sun sha cewa za a faɗa musu wani gangama gangaman ibadu ne da manzon Allah yake wadantare su masu tsanani. Suka an faɗa musu kawai manzon Allah yana kaza, yana kaza, yana kaza, sai daga sauƙin abin.
Sai a cikin sai ce kai, ai ni he na fara azumi ba shan ruwa ba cin abinci, kullum sa'imu, in ni sa'imu ne kullum kawai. Nabin ya ce he, ai ni kuma ba maganan bacci, kai azumi ba abinci, ni kuma ba bacci, kullum ƙiyamun laili, ba shi zai sa gobe in ba kuma ba bacci. Nukun ya ce he, na ni ina aure, mata su zo sana ni ibada ta, ai ni kullum ibada kawai, kasan mata kawai hana ibada suke, na zan iya wannan. Sun gama sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya ba su labarin, ya ce ya ji duk abin da suka ce, kai ka ce kaza, kai ka ce kaza, kai kuma ka ce kaza. Manzo Allah ya ce amma fa ku sani, inni asumu afdir, ni fa asumu wa afdir, ina azumi kuma ina shan ruwana, in dai ba na farilla ba su ne idan nake yi, amma in dai na nafila ne wani zubin ni wani zubin kai. Wa usalli wa arqud, kuma ina sallah na kuma ina bacci, ba ina hana kaina ba ne bacci ba kullum in ta salloli ba. Kaga na biyu kenan, shi da ce kullum sallah ba maganan bacci kawai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wa ta zan wajen nisa, kai da baka aure, to ni ina aure, ina auren mata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa wanne kawo sunnati, aure ko ku sani sunna ta ce, kuma ragi ba an sunnati fa laysa minni. Saboda ka duk wanda ya ƙi sunnan nan tawa nawa ya ce shi ba zai aure za sana shi ibada, to nan baya tare da ni. Ga wannan shi ke na cewa ma yin auren ma sunna ne ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau mutum ya ce shi ibada ya tsananta ma kanshi, a nan ba cikin ƙa'ida ta addinin musulunci. To wa'annan mutane ibada fa suke yi kullum, fa azumi kullum, fa sallah ba bacci, ba magana aure fa ko ibada. Ma manzon Allah ya maida wannan abin da suka yi wannan biɗa, saboda ya sa a ƙa'ida ta addinin musulunci. Addinin musulunci inna dina yusrun, addini fa mai sauƙi ne, ba tsanantawa ba ne. Balanta ne ka je ka tsananta ma kanka ka ce kai ba za ka yi bacci ba kullum. Wannan ya sa a ka'idan addinin musulunci cewa kan mutum ya tsananta ma kanshi, to shi wannan ya tsananta, sai sa manzon Allah ya wurgi da wannan bidiyoyi. Wanda kuma za mu kawo maganganu wanda malamai suka yi akan maganan maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kafin nan mun dai san da cewa wa'annan jama'a da mutanen da suke mana da'awan cewa maulidi biɗa ce, ai biɗa amma mummunan biɗa, shirka ne, kaza kaza. Mun san suna kafa hujja ne da maganan malamai biyu, Ibn Taymiyya da Ibn Qayyim al-Jawzi. Sai ai Ibn Qayyim al-Jawzi ya ce kaza, ai Ibn Taymiyya ya ce kaza. To su kansu ma wai suna kafa hujja da abu kuma ba su san ma ma'anar me ake nufi da abuwa. Kuma ba shi yasa su tsaya ba suna fada ke ai sun ce kaza. To mun za mu musu bayanin ma abin da masu wa'ancan ma suke nufi. Ibn Qayyim al-Jawzi ya faɗa cewa innal bid'ata al-hasana labudda an yuqama dalilu shar'i ala istihbabiha. Abin da ya faɗa kenan, cewa in dai aka ce abu biɗa hasana ce, to dole sai an tsaye mishi da dalili na shari'a da yake nuna cewa bid'an hasana ce. To amma mu idan sun kawo mana wannan, su nawa muna faɗa musu cewa irin wannan hujjoji na ƙa'ida cewa abin da yake nuna mana abu maulidi sunna ce, ko mu ce yana na cewa dalili muke kawo musu akan maulidi a shari'ance, amma su suke yi cewa ai an ce kaza. To su wannan malamai ba za su yarda a ce musu abu wai sunna hasana ba ne sai an kawo hujja ba. To me yanzu ga hujja, tunda sun yarda da wannan malamai, in mun kawo wannan sa ya da kila yanzu. Hadisin dai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce addibu auladakum ala salasu hisan, hubbu nabiyyikum wa hubbu ahli baitihi wa qira'atil qur'an. Su yanzu sun yarda da biɗa yin musa a baka me ai an bi sunna ne dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, biɗa ne hasana, saboda ya ce wa qira'atul qur'an wannan hanya ce da yara za su san ake karatu alqur'ani. To mun ma sai muka bi ta hanyar su muka ce wa hubbu nabiyyikum Kuma maulidi yana cikin hanyoyin da za mu bi mu ƙara ma 'ya'yanmu soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin yaro duk abin da aka taso mishi da shi akan shi yake tasowa. Yanzu kamar an ce yau ranar sallah ne, me ake ji a gida? Iyaye farin ciki, mata farin ciki, ƴan uwa farin ciki, shi ma ɗa in ya taso akan haka duk ranar sallah farin ciki ake, sai ya taso yana son sallah. Ana so ya ranar sallah sai ya dinga farin ciki saboda abin da suka saba. To amma yanzu wanda suka su ƙin maulidi suke ba sa son ma lokacin yayi, suna ganin su ne a takure a ce 12 watan Rabiul Awwal ta yi. Yanzu 'ya'yansu akan me za su taso? Akan ƙin maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sa ma son ranar. To a ce har yaro ba zai so ranar da aka haifi fiye halitta ba. To kaga wannan magana ai ba magana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan. Mutum da mun kawo musu hujja na wannan hadisi ko muka yi aiki da abin da su ma suka yarda da shi cewa ai na qira'atul Qur'an mu kuma musu hubbun Nabi sallallahu alaihi wasallam, kaga kenan biɗa hasana ce. To sun yarda da magana da wannan malami yake faɗa, da ita suke kafa hujja. In ne biɗa hasana ne a kawo hujja, to mu mun kawo hujja har cewa maulidi biɗa ce hasana. To kuma bayan haka za mu kawo, dama mun ce za mu kawo maganganun malamai kafin haka. Maganganun da malamai suka yi akan maulidi, akwai malamai da yawa da suka yi magana akan maulidi, wanda daga ciki akwai Alhafiz Ibn Kasir, wanda mun san Ibn Kasir shi ya yi bayani akan tarihin duniya tun daga farko har zuwa zamaninsa. To da ya zo ba da tarihi akan zamaninsa, akan sarakai, malamai, irin yadda samari suke a lokaci, yadda iyaye suke taso ma 'ya'yansu. To da ya zo magana akan tarihi na zamaninsa, ya faɗa farkon mutumin da yake tara mutane, a sa rumfa, a sa kujeru, a ci, a ci, a sha, a karanta Alƙur'ani, a faɗa sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya fara wannan shine wani sarki, ya faɗa sunan sarkin, ya yaba sarkin a littafinsa, wanda ya faɗa cewa wannan sarkin sarki ne wanda ake kira shi da Al-Muzaffir. Shine farkon wanda duk Rabiul Awwal sai ya tara jama'a, a ci, a sha, karanta Alƙur'ani, a sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda tun da dama akwai maulidin manzon Allah, saboda me maulidi? Farin ciki da zuwan manzon Allah. Amma a wancan lokacin babu a taru irin yadda wannan sarki yayi. To shine farkon wanda ya wannan abu, ya tara jama'a. Wanda kuma shi ma sai da ya tara malamai na zamaninsa. Yaji abin nan ya inganta ko dai kawai a ci gaba da kawai mutum ya ce shi hanyar da zai bi, ya ce malamai suka tafi mishi akan ya inganta, sai fara wannan abu. Sheikh Ibn Kasir ya ce wannan sarki ya kasance shuja'an, jarumi ne, aƙilan, gashi yana da hankali, kan maka ce amma mahaukaci ne. Sai ya ce mishi to aƙilan yana da hankali wannan sarkin Muzaffar, ce kuma gashi malami ne ma, kuma ka ce zai ne bai san me yake yi ba ne, bai san biɗa ba ne, to malami ne, kuma gashi mai sarki ne mai adalci. To yanzu dan Allah a ce mutum yana cikin 'yan can ɓangaren waɗanda ba sa son a ce 12 ko Rabiul Awwal ta yi, in ya faɗa muku wannan kissan zai ba wannan malamin yadda Ibn Kasir ya bi shi, har da cewa shi ne farko wanda ya kaza, ya bi shi da cewa alima ne, kama wani tunanin ko jahili ne ko me, hawa zai be shi irin wannan yaban ba. Kuma in yi haka zai me zai ta aliki ya ce amma duk da cewa wannan sarki yana aikata bida'a ne sai yana kaza, amma a ƙarshe addu'a ma ya mishi, ya ce rahimahullahu wa akrama masuwahu. Saboda wannan aiki da Allah ya gafarta masa, kuma Allah ya nawwa kabarinsa, ya girmama masaukinsa. Nan da ce wanda bai dada maulidi ba ne, har ya ma kawo wannan kissa mutumin nan ya yabe shi, ya mishi addu'a ma Allah ya gafarta mishi, ya san kuma yana bata. Kaga shi ke nuna cewa Ibn Kasir ya san cewa wannan malami, ko in ce wannan sarki malamin nan jarumin nan hankalin nan yana kan abu ne hanya wanda dai ciya, ba wai Yana yin ɓata ba ne ba kuma shirka yake yi ba. Imamu Hafizu Suyuɗi shi kuma wata rana ya faɗa a cikin littafinsa Husnul Maqasid fi Amal Maulid cewa wata rana an zo an tambaye shi an ce to sai a Sheikh Hafiz As-Suyuɗi ya shan maulidi biɗa hasana ce? Shin waɗanda suke maulidi ana saka musu? Shin maulidi kaza kaza aka tamshe wayannan tambayoyi. Fa ajaba da zai amsa sai ce ku sani cewa maulidi, ya ce maulidi dama can akwai wannan, amma a taru a karatun alƙur'ani a faɗa sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan dai za mu ce mishi biɗa ne daga cikin bid'o'i hasana. In ji shi waye? Imamu Hafiz Suyuɗi. Ce taru wannan da ake yi a karatun alƙur'ani a faɗa sirar manzon Allah biɗa ce daga cikin bid'o'i kyawawa. Ba ka kawo mana magana biɗa muharrama ba ko biɗa makruha ba, hasana ce. To an mashi tambaya cewa ana sakan kan wanda suke yi, ya ce ana saka ma duk wanda yake wannan maulidi ta wanda yake duk wanda ya zo gurin ana sakan ka mishi, saboda a maulidi abin da ake yi gashi gashi ana ƙarfafa ana ƙara tabbatar da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne a zukatan yaran da za su taso waɗanda suke kan tasowa son manzon Allah. Wannan biɗa ce kyakkyawa kuma za a sakanka maka ga abin da kai. In ji shi al-Imam Hafiz Suyuɗi na faɗa a wannan littafi nashi Husnul Maqasid fi Amal al-Maulid. Kuma shi ma dai again ya kawo mana kissa na farkon wanda ya tara jama'a a farin ciki da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce sarki ne Muzaffar, wanda wannan sarki ya kasance sarki da fa mai girma, ana ganin shi babba a Turkmani, 'yan Turki suna ganin wannan sarki a matsayin babban mutum ne. Wanda shi kuma wannan sarki an haife shi ne a ƙasan Irabal a shekara ta 549 aka haifi wannan sarki Irabal. A ƙasan meye aka haifi wannan sarki Al-Muzaffar a ƙasan Irabal. Shi ma ya kawo mana isa wannan malami wanda Imamu Zahabi wanda ya rubuta Siyar A'lamin Nubala shi ma dai again ya kawo mana kissa na wannan mutumin. Kaga duk suna na mana cewa me wannan fa abin da wannan sarki yake yi abu ne fa mai kyau, sai suke ta kawo mana tarihin shi. To amma muna ta jin wannan bawan Allah, muna ta jin wannan bawan Allah, ba mu san waye shi ba, sai da a ce an haife shekara kaza kaza kaza. To amma shi Imamu Zahabi ya faɗa a Siyar A'lamin Nubala kissa na wannan mutumin. Ya kasance asalin sunan shi Kau Kabir, ɗan ɗan Aliyu ne, kuma shi a Turkmani ne, ɗan Turki ne, ɗan Turki inda kowa zai gane. To annan guri yake, kuma a gurinsu sarki ne mai girma babba, kan ma ka sha kawai irin dai sarakan nan ne, a babban sarki ne, wanda kuma shine ake kira shi da Sultanuddin Al-Malikul Mu'azzam fi Turkmani, shine wannan sarki Al-Muzaffar. Wanda kuma kakka ji wannan ka ce to ga dai shi ne bawan Allah ne fa tukuru, domin wannan sarkin yana ƙaunar sadaka. Allah ya shi da son sadaka ne, ya ba wannan, ya ba da, ya ba da. Wanda a gidan shi kullum, ba ma duk sati ba, ba duk wata ba, ba duk shekara ba, kowace rana kuma gidan shi akwai wani ƙaton daro ana cika ta ne da waina. Ta ci suga wannan wainan kawai ba ma mutane ake, duk wanda ya zo a baka, a baka kuma kaya, a baka dirhami 2. Ka an so wannan waina sai a baka riga, a baka dirhami 2. Kai ma tafi, wannan ya zo a bashi riga, a bashi wannan waina, kuma a bashi dirhami 2. Ba fa kwana da kullum, saboda me? Son sadaka. Allah ya dawo mishi da abun da yake wannan sarki, wanda ya kasance ya gina gidaje 4 Manya-manya na masu rauni, kamar ko kutu haka ko gurgu, ba wanda zai taimake shi, zai dinga zuwa yana bara. Kamar yanzu kaga kuturu ko gurgu ya zo yana bara guri kaza guri guri, amma shi a lokacin shi a ba wannan magana. Kana da wannan irin cuta, to akwai gidan da za ka ga irin wayannan kala-kala, za ka shiga, za a kai ka, ga kuma likitoci a gurin, ga abinci za a baka, ga tufa, duk abin da kake so za a baka, kuma ana maka magani. Kuma duk ranar Litinin da Alhamis yana ziyartar wa'annan masu raunanan, su yi murmushi, a dariya, har ma da wasa yake yi da su. Ba ko to lafiya lau ko to shikenan, a dariya, a murmushi, ya wasa da su, ya ce kai kai haka ruwan sauƙi, ko dai ma an baka mukamin wannan sarkin ne, a ɗan wasa dariya. Kaga za su dinga so duk ranar da zai zo. Amma a ce kana zuwa kullum a ɗaure, maganan ma kuma baka ma zuwa gurin su, kaga za su ce kai an fa sarkin nan fa zo kafa wata rana fa a ce za a fa kora ɗaya fa. Amma wani cikin fara'a ya dinga ba su abinci, a musu magani koyaushe. Kuma shi ne wanda ya gina gidan miskinai da marayu. In baban ka ya rasu tun kana ƙarami ne, aka ji labari, za a kai kunnen gidan kawai na marayu ne shi. Za a samu wanda za ta shayar da kai, a biya da kuɗi, mai maka magani, mai maka abinci da komai, duk shi kaɗai, kai baka ma san me ke faruwa ba. Kuma shi ne wanda ya gina gidan baƙi, duk baƙon da ya zo ƙasan nan nashi ana ba shi wannan masauki mai girma. Za ka ga baƙi ne wanda su ba su san garin mu zuwa suka yi, za ka gansu a gurin, za su ci su sha, kuma duk ba su ake in ba su da lafiya a zo da likitoci, ba kai za ka je neman abinci ba a waje, za a maka komai kana cikin wannan gidan. Ba irin yanzu ba, yanzu ka je Ghana baka san kowa ba, me za ka yi? Kana so ka zauna haya za ka yi, kai za ka bayar kuɗi haya, a mutum za ka dinga ci, kai za ka dinga biya. To amma nan ba maganan biyan kuɗi, wannan maganan ko gidan naku ne, in ma ka rasa gida kana ganin wannan kasan wannan gidan kawai baƙi ne, gidanku ne, kawai shige za ka ci abinci ka komai a cikin gidan. Duk shi ya fara wannan. Wannan sarki Almuzaffir. Kaga wannan muna jin wannan mun san da cewa wannan sarki bawan Allah ne, ba wai maganan cewa ko dai ga dai shi nan gashi nan ne ba, kuma yana da arziki. Wannan shine irin ayyukan da yake yi. Wanda kuma hanya na zuwa hajji a wancan lokacin ya tsaya kewaye kewaye me me kafin ka je hajji na to saboda hanyar babu kyau, ya gyara hanya ya zama na zuwa hajji cikin hanya mai sauƙi ba wahala. Kuma a lokacin sai a je Arafa ba ruwa, amma ya jayo hanya ta ruwa har ta kai ga Arafa. Za ka je Arafa ka samu ruwa enough. Wannan sarki ya yi wannan. Daga ƙarshe dai yanzu mun gamsu da cewa wannan sarki bawan Allah ne, mutumin kirki ne. Wannan shine irin ayyukan da ya saba yana yi, da yake yi. Amma kuma a ce wai za a yi magana abin da yake akan maulidi da abin da yake kashewa na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba za mu ma iya faɗo adadin arzikin da yake kashewa ba kawai na maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Domin shi wannan sarki Al-Muzaffir wanda ya fara tara jama'a a ci a sha a yi farin ciki da haihuwar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, halittu nan daga Iraq su zo, wannan daga Jaziratul Arab su zo, wannan daga Misira su zo, wannan daga ina. Ba magana ka ce to mutane 67,000 su zo, ba magana irgawa. Saboda halittu ne da ƙasa-ƙasa, gari-gari ake zuwa dan maulidi don nan sarki yake tarawa, yake yi, ake kai gayyata. Da malamin da ya Siyar A'lamin Nubala na Imamu Zahabi da ya zo mana bayanin wannan malami, wannan sarki yadda yake yi. Yace ba kawai mutane zai zauna bane wani mai jin yunwa ko a'a, za ka ƙoshi ne a wurin. Dan yana soke raƙuma, ana yanka shanaye ne, dabbobi ne, naman me naman me ana yankewa, kuma a kai ma kowa ya ci. Ba a ce to wannan na manyan baƙi ne ko a ce ko iya manyan baƙi ne saboda mutanen suna da yawa. A'a, kowa a ci ne ma a mai da shi ma guzuri.
Yanda ya maulidi har yau ba a samu wanda ya yi irin wannan ba. Raƙuma, ba ma raƙumi biyu ko uku, raƙuma ne ake sassokewa, shanaye ake yayyankawa, abinci kuma nau'i nau'i, sai wanda kake so malam. La ilaha illallah. Ko ba rana ɗaya yake yi ba, gobe da za ka zo, gobe da za ka an kina a soke raƙuma kuma a yayyanka shanaye, a yanka kowane irin dabbobi. Saboda haka ba rana ɗaya ke ɗauka ba yana wannan maulidi nasa, shi Almalakul Muzaffir wanda ya fara zuwa da taro na farin cikin haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda kuma har da shi ake shiga, in masu ganga sun zo ana ganga, ana a juya a yi mai da shi ake yi. Wannan ne maulanmu Sheikh Usman Rigirgi ya samu sunna shi da wannan. Ana maulidi masu ganga aka zo ana bugawa da shi za a shiga a juya. Wanda dai a taƙaice shi wannan sarki yana fitar da dukiyoyi masu yawa wannan maulidi da yake tara, wanda har yau fati haka yake bai tsaya ba. Inda muka ji cewa maulidi ba magana tsayawa, kamar soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake, to shi ma haka ya ci gaba har yau fati. Wanda kuma wannan sarki ya yi wafati ne a daren Juma'a 14 na watan Ramadan shekara ta 700. A wannan shekara watan Ramadan, 14 ga watan Ramadan, wannan sarki Al-Muzaffir ya wafati a daren Juma'a. Wanda bayan wafatinsa an taɓa tambayar matar shi cewa a ya mijinta kaza kaza, irin wannan tambayar da ake in miji ya rasu a tambayi mata irin halayyarsa da wani abu da ya saba yi. To wannan matar shi ta ce, matar shi Rabi'atu binta Ayo, ta ce in mijinta wannan sarkin rigan da yake sa ko kayan da yake sawa bai ma kai dinari 5 ba. Mun san da dinari 5 ko? To bai kai ba. Yanzu wai a ce duk arzikin shi, duk yanka ibil ɗin da ake yi da wannan, wai a ce wai rigar shi bai ma kai na dinari 5 ba. Wanda wannan sarki a Malakul Muzaffir, wasu malaman sun iya gano cewa adadin kuɗin da yake kashewa wurin maulidi, duk da mun zo su sun ce ina, wasu kuma sun faɗa suka ce yana kashe dinari 300,000 na maulidi, kuma ba rana ɗaya yake ba mu sani ba ko a wata rana za a yi wannan kuɗin ne yake kashewa, in ji wasu malaman. Shi kuma gidan da muka ce yana da shi na duk baƙi idan suka zo wannan garin, to kuɗin da yake kashewa 100,000 ne, yana kashe dinari 100,000. Da kuma baƙi ne suke shigowa garin. Su kuma masu haji, ko in ce a can Saudiya, yan hidiman da ake ɗan masu haji yakan kashe 30,000, shi ma yana ba da nashi gudunmuwa wannan sarki. Amma duk wannan gudunmuwan, wai kayan da yake sa bai ma fi dinari 5 ba. Wanda kuma shine gina masallatai da makarantu na sufaye. Ya makaranta ta Imamu Shafi'i, mazhaban nan za ku koya, na Imamu Hanafiya, wannan mazhaban kawai za ku koya. Wanda a lokacin shi ne malamai aka yi ta wallafa littattafai akan maulidi, har sai da aka wallafa littattafai sun fi 40 akan falala na Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine farkon wanda ya zo da taruwa a farin ciki da haihuwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ci a sha. To saboda haka wannan su ne maganganun malamai da abin da malamai suka faɗa akan maulidi. Mun ji manya-manyan malamai da an yarda da su addinin musulunci. Dan dai ba wanda ba za su ce mana a nan ai shi ba a yarda da shi ba, shi dan bid'a ne, ai ba a yarda da shi ba. Za a yarda da su, kuma duk magana sun ka kawo musu. Saboda haka ina fatan yanzu sun gane, da fatan ba su ci gaba da tafiya akan abin da suke tafiya akan shi ba. Fatan mu kuma da muka wannan majalisi, Allah sa kowa ya fahimci abin da ake nufi, kuma Allah ya ƙara mana soyayya ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya taso da 'ya'yanmu da jikokinmu Akan taikin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine daga cikin abin da malamai suka tattauna akan farin ciki da taruwa akan farin cikin haihuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanda kuma nasiha ta da zan yi ga jama'a masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kar su ga cewa a maulidi yana da abu mai falala ka dinga zuwa kuma don wata niyya ka ɓata niyyanka game da cewa kawai ka zo ka zama dirshi ne ka tashi ba amfani. Sai ka kyautata niyyanka na zuwan maulidi. Amma akwai waɗanda su shi zai je maulidi ne kawai don ya ci ya ƙoshi. Akwai wanda shi kawai don a nan ƙila ya samu ta budurwa, wani a nan ƙila yana so da mai magana da budurwar shi, an je sai ya samu yadda zai da ita. To ba kar ka sa wannan a zuciyanka, ka sa kai ka zo wannan guri ne kawai don farin ciki, saboda a wannan wata ne aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ka kyautata niyyanka. Amma akwai wanda su ko idan sun zo gun maulidin aikin suna ganin ai su suna son manzon Allah, sai su da abin da suka ga dama, su musa manzon Allah ne, bar su kaza, bar su kaza. A ba wannan kakai ta kan wai kai kana son manzon Allah kai abin da ka ga dama. Domin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nawa ne suka samu ticket na aljanna, amma sun saboda ko aikin manza su za su yi kaza, wai dan an ba su ticket ɗin aljanna, ƙara dagewa suka yi. Yanzu Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin bashirin bil janna, wanda an suna da ticket na aljanna, aljanna ne malam da ko me suka yi dai aljanna za su shiga. Sayyidina Abubakar akwai wata rana yana da wani bawa. Aikin bawan nan shine in ma aiki zai je yayi ya kawo mishi abinci ya ci. Wannan bawan yakan je ma mutane aiki, in ya musu aiki sai su ba shi kuɗi, ya samu abinci ya kai ma Sayyidina Abubakar ya ci. Sai wata rana Sayyidina Abubakar duk in zai ci sai ya tambaye shi, kai kuwa daga ina, mai aiki, wani aiki kai aka baka wannan abinci, ko me kai aka ci wannan abinci? Wata rana Sayyidina Abubakar yana mai matukan jin yunwa. Bawa har yanzu dai san bawa ya zo da abinci. Sayyidina Abubakar ci bismillahir rahmanir rahim, kawai sai loma ɗaya. Ina loma ɗaya sai ce kai ma'adalla, wai kai daga ina ka samu wannan abinci? Sai ce ai can can lokacin akwai wani wanda na taɓa mishi wanda ya aiki irin kamar na bokanci ne, na gano mishi ciwon shi kaza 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 kaza. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce to sai mai faru? Ya ce sai yau ne na je gurin shi, sai na ce ya bani kuɗin abin da na mishi tun can jahiliya na wannan aikin. To sai ya bani kuɗin aikin da na mishi, sai ya bani kuɗin aikin da na mishi, sai na ci wannan abinci. Na Abubakar ya ƙara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fara ambato sunan Allah. Ya fara ƙoƙarin yadda zai aman loma ɗin nan da ya ci. Wai wanda aka ba shi tiket ɗin aljanna, wai kuma amma yana so ya fito da loma nan ɗaya ta haram, amma ya kasa. Idan shi jajawar fuska ta canza. Sahabbai suka ce a Sayyidina Abubakar, kun me haka? Yana ƙoƙarin fito da amai, amma ina yanzu shi ba ta so yake ba. To wannan dai loma ɗin ta fito, amma da ƙyar loma ɗin nan ta fito, fuska ta yi ja, ido sun yi ja. Shi kai mai faru ne Sayyidina Abubakar? Kai ne cikakken wasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da manzon Allah ce kai baka da kokonto, wanda manzon Allah ya ce a kanka da za a haɗa imanin duk mutanen duniya a sami imaninka, sai naka ya rinjaye nasu. Amma jin da kake idan ka yi ja, fuskan ka yi ja. Ya ce bawa na ne ya zo min da abinci wanda sun taɓa hukunci da mutumin tun can jahiliya ma, kuma cinikin maɓataccen ciniki ne. Sai yanzu ne wai ya je gurin shi ya ba shi kuɗin aikin nan da ya mishi, shi ne ba shi zuwa wannan abinci. A ce kuma in ma ya ci noma abin haram ya shiga ciki na ya zo na zai iya wannan ba, wanda an ba shi tiket ɗin aljanna. Saboda kaka kai musu manzon Allah ne kai abin da kuma ka ga dama ka sha wannan kai wannan. To kuma muna ƙara miƙa kalmar mu ta godiya ga jama'an da suka haɗa wannan taro na maulidi na ƙanƙara, kamar irin su Sheikh Abdullahi Ishaq da su Khalifa Malam Gali Ratibi da su Honorable Abdulhadi Sheikh Abdullahi Kankara da shugaban Munazzamatu Fityanul Islam Alhaji Rabi'u Sanda da Alhaji Yahya Kankara da Alhaji Ahmadu Kofi da sauran kwamiti da suka haɗu bisa ga yin wannan maulidi a Kankara a Katsina State, a cikin Katsina State a Nigeria. Wannan shine maulidi, wannan shi majalisin da za mu iya. Ina fatan kuma kowa ya fahimci abin da ake nufi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.